أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام، ملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
التكبير، التكبير. To alhamdulillah, Malam Abubakar Umar Isa Yalwa, mun gode ƙwarai da gaske. Ba za mu yi mamaki ba, a ɗan shekarunsa ga karatu ya zauna a harshensa, ya zauna a ƙwaƙwalwansa. Muna Mustaqim Academy. Na san daraktan ba zai, Dr. Mansur, haka fa da haka kuka fara musabakan Alkur'ani a jihar nan. Saboda haka lalle muna da ƙarfin gwiwar cewa abubuwan da aka koya kuma gashi ana barin tasirinsa. Dama manzo Allah ya ce man ta'allama, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa duka ɗaliban wannan academy haka suke. Yawwa, a ce amin. Masha Allah. To jama'a da ta taru a wannan ɗaki, mun amsa wannan gayyata ne kamar yadda aka sani domin saukan ɗalibai da kuma ƙaddamar da asusu na neman taimakon ya za a gina makaranta a matsuguninta na dindindin. To Allah ya kawo wannan ranar taro, an gayyato manyan baki da za su shaida wannan taro, mu ji abubuwan da za su faɗa na alkhairi, kuma mu ga gudumawar da za su bayar domin a samu nasarar wannan aiki. Wannan taro zai gudana ƙarƙashin shugaban zama a yau, a mai martaba Sarkin Keffi, wanda aka muka gayyato a takardar gayyata. Mai martaba Sarkin Keffi bai samu zuwa ba, amma ga Sarkin Kanam, dan uwa, aboki, kuma abokan hulɗa da ya turo shi tattaki ya zo ya wakilce shi a wannan taro mai albarka. Mai martaba Sarkin Kanam, Dr. Muhammad Mu'azu Muhammad, da muna maka barka da zuwa wannan gari na Bauchi da kuma amsa wannan gayyata. Shugaban wannan jami'a, Professor Abdulaziz Muhammad, shi zai kasance babban mai masaukin baki, kuma insha Allah muna tsammanin shigowarsa kowane lokaci daga yanzu. Kuma kamar yadda takarda ta gudana ta gabata, mai girma gwamnan jiha Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi shine babban bako na musamman. An aiko da sako cewa suna wani taro, amma an gama insha Allah za su iso. Mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu shine uban taro, shi ma yana wajen wancan taro insha Allah, kuma muna tsammanin isowansu. Babban bako da zai gabatar da jawabi, babban limamin masallacin Juma'a na Umar bin Abdulaziz, kuma malami a jami'a, dan uwa kuma aboki ga shi daraktan wannan makaranta, Imam Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, ya riga ya shigo yana tare da mu. Ya fadilatu Sheikh, marhaban bikum, muna maka barka da zuwa insha Allah. Har ila yau muna da manyan baki da suka samu halarta, ga jagaban Kauran Namoda wanda na riga na ambace shi ɗazu, Alhaji Hassan Muhammad Amara, muna maka barka da zuwa tare da abokin tafiyanka a Dr. Adamu Muhammad Wakili, muna muku maraba da zuwa. Kazalika Alhaji Idris Musa Shehu, a Sarkin Fulani Fika kuma hakimin Dambuwa, shi ma ya samu isowa. An kai ne, muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka, barka da zuwa. Akwai wakilin Alhaji Yakubu Abdulmumin Shafa, wanda ya turo Alhaji Yusuf Ahmad yana wakiltar sa wannan taro. Muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka. Uban doman Jama'are, Alhaji Sufyan, muna maka barka da zuwa. Kuma akwai wakilai na musamman daga masallacin Anas bin Malik. Mun sani daraktan na wannan makaranta yana da majalisi na musamman na dindindin a wancan masallacin. To wakilan masallacin sun samu zuwa, muna muku barka da zuwa wannan taro mai albarka. A Sarkin Malai, muna muku barka da zuwa, da kuma babban limamin masallacin yalwar makaranta, kansila da yake wakiltar mu a wannan yanki, muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka, tare da sauran manyan baki da insha Allah za su ci gaba da zuwa da kuma waɗanda suka riga suka amsa, wasu suna zaune a wancan gefen, duk muna muku maraba da zuwa. Ɗalibai da sauran 'yan uwa mata da suka halarta domin shaida wannan taron, muna muku barka da zuwa. Ba tare da bata lokaci ba, za mu gayyaci Ummu Salama Abdullah, ita ce za ta yi jawabi na maraba da baki. Yar uwa Ummu Salama tana kusa? Yawwa, Ummu Salama.
In the name of Allah, most gracious, most merciful. All praises and salutations belongs to Allah subhanahu wa ta'ala. May His peace and blessings be upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, his entire household, his companions, and all mankind. His Royal Highness the Emir of Keffi Local Government Area of Nasarawa State, Alhaji Dr. Shehu Chindo Yamusa III, the school director, Associate Professor Barrister Sheikh Mansur Isa Yelwa, Assistant Directors, Secretary, Headmaster, teachers, parents, fellow students, and all other invited dignitaries that time will not permit me to mention by name. I greet you all with the best form of greetings, which is Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. It is with great delight and pleasure that I use this medium to welcome you to this event. Despite your schedules, you spare your time to celebrate with us. It is indeed a great day for us, worthy of celebration. The day we are formally graduating from one educational achievement to the next. We achieved a lot in the course of our stay in Mustaqim Academy, from the nursery to the primary section, and we hope for more in Allah. All this wouldn't have been possible without the support of our parents and the tireless effort of our esteemed teachers. We thank you all and pray to Allah to bless, guide, and protect you ceaselessly. To the rest of the students, we urge on you to be serious and hardworking on your studies. Never relent until the dream of your parents come true. At last, we appreciate you all. We are highly grateful. May Allah in His infinite mercy reward you with the best form of reward. And I wish all of us a safe stay here and a hitchless return to our various destinations. Thank you.
Oh, thank you very much, Umu Salma. We appreciate your presentation. And this is another indication that this is what our children are being taught in the academy. They are, well, I don't know how to describe the performance. It's so wonderful. I wish all of you are like that. So can all of you can make a presentation like this? Thank you very much. Well done. She was telling us that we have now graduated from one stage, we are moving to another stage. And she appreciates the parents, teachers, and even the community that gives them that opportunity to be in the academy and to come to that level of success in their educational pursuit. So wish you success in your future endeavors. The only missing link in her presentation, like we said, we are going to seek for donations from our parents so that we have a permanent site for the academy. And I don't know how that escapes her. To alhamdulillah, muna fata da iyaye an ga irin ƙoƙarin da ake a wannan makaranta, kuma insha Allah za a ba da dukkan taimako da gudumawa na ganin cewa abin da ake a wannan kwaleji, a wannan academy, insha Allah ya ci gaba. Za mu je ga gaba ta gaba. Akwai ɗalibai da za su gabatar da ƙasidodi, su ma muna gayyatar su zuwa dandamalin gabatar da ajandan taro. A kai musu can? Masu gabatarwa na gaba. To, ku ƙaraso, ku shigo, ku shigo, ku shigo. Yawwa. Eh, akwai wani a can? Yawwa. Rufe wannan microphone. Wa ba su.
الجميلة، مدرستي العزيزة. أتعرفون مدرستي يا جماعة؟ ليس لها مثيلا في كافة يلوى وحتى جوار يلوى، أساتذتها، أمينها وإدارتها، وكيف المعلمين بها؟ الإجابة أمامكم ولا تحتاجون إلى أي توضيح.
استعدوا يا جماعة، لأن سفينة المستقيم على وشك الانطلاق. اركبوا معنا كي لا يشحب وجوهكم بالغبار.
أكاديمية المستقيم، أكاديمي، أكاديمية المستقيم، أكاديمي، أكاديمية الأحياء. بدأت بحمد الله، أكاديمي الخالق
Sun kammala, ƙarshen da za su yi conclusion, za ga sun sunkuya. So za su yi demonstrating MA.
هي مدرستي، بيتي، بيتي لا أنساها أبدا، أبدا لا تنساني أبدا، أبدا. أكاديمية المستقيم. هي مدرستي ما أحلى، ما أعذب منبعها الدار، تبني جسدي، تبني روحي، أكاديمية المستقيم.
Ok, wannan su group ne yawa. Sai ta ƙarshe wannan ma Ummu Salama Muhammad ita ɗalibar makaranta ce. Sannan kuma wannan za ka ga an sa shi ma ɗaliba ce, sunanta Fatima. Akwai wanda na bayar aka sa da hannu.
Da hannu? Ba sa. Ok, Fatima da Zuwan.
Yawwa. So, ok, kana riƙe na kamar da wannan kake aiki, bari in sa maka zan. So wannan ma ɗaliba ce, wannan ɗaliba ce ita a Islamiyya. Da akwai Islamiyya section, akwai academy. So wannan ɗalibar Islamiyya ce, wannan kuma ɗalibar academy ce. So ina kamar wannan ne su ne sabbin abu a ciki. Islamiyya.
Wannan kuma
Yawwa, wannan kuma academy. Yawwa, suna ganin za su yi wannan abin da na gaya maka.
Suna alamta
M mata, A maza. So, Mustaqim Academy.
Mustaqim Academy. Mustaqim Academy. Sun gama kenan na ce.
Sun gama.
Mic, a gashi can. Ba shi mic. Ɗauko mana mic. It's okay. Sun daga kawai. Mic, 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 Libras, gashi can a gaba.
Ai ga shi nan, shi aikinsa ne, ai shi ne da aikinsa ai. To, ɗalibai sun gama gabatarwarsu, amma mun ga sun ɗan sunkuya, wai suna alamta sunan makaranta ne ba? Mustaqim Academy. A lalle, lalle. To, Allah ya sa. Mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Eh, na karɓo.
To.
Recognition.
Da ma ɗan wane?
To, sun gama.
To, alhamdulillah, mun gode.
Wannan ɗan Amurka.
Yanzu mun koma, mun bar gefen ɗalibai, irin tsaraban da suka ɗauko suka kawo mana, kuma musamman ɗalibai akwai waɗanda ake yaye su a yau da kuma waɗanda suke ciki suke ba da gudumawa tsaraba domin iyaye da manyan baƙi da aka gayyata. Muna godiya. Yanzu za mu bar gefen ɗalibai, za mu koma kuma zuwa ga janibin jawabai, mu saurari abin da manyan baƙi za su faɗi, mu saurari abin da malamai za su faɗi, mu saurari abin da iyayenmu za su faɗa don ɗora mu a kan turba ta ƙwarai. Muna fatan a saurara da kyau. Ɗalibai, a yi ƙoƙari a saurare mu a nan, domin abubuwan da za a faɗa za su zamanto masu amfani a gare mu. Muna maraba da isowar babban mai masaukinmu kuma shugaban wannan jami'a, Professor, muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka. Na ga shigowar ɗaya daga cikin manyan alƙalanmu a nan garin Bauchi, mai shari'a Mu'azu Abubakar, muna maka barka da zuwa. A daidai lokacin da nake magana ga hakimin ƙasar Miri, Ɗan jikan Bauchi, Alhaji Husaini Abubakar Uthman ya shigo. Mai girma hakimi, muna maka barka da zuwa. Alhaji Ibrahim Muhammad Fatahu shi ma ya samu shigowa. Director Khairan Academy Azare ya samu zuwa, muna maka barka da zuwa. Sauran manyan baki da suke ci gaba da shigowa. A daidai wannan gaba za mu gayyaci daraktan makaranta, Associate Professor Mansur Isa Yelwa Esquire,
Kafin ya taso akwai bidiyo da
limamin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, malami har ila yau a Jami'ar Bayero da ke Kano, Prof. Ayan jagori, me za ka gabatar ne a kafin ya gaba da tsarin? Kun shirya? Za ku sa audio daga can ne? Ga ma ku sa wannan mic. Ban sani ba minti nawa ne o.
Ɗalibai da iyaye, ma'aikata da 'yan jarida da jami'an tsaro, sauran manyan baƙi maza da mata, tare da gaisuwa ta girmamawa a gare ku, makarantar Mustaqim Academy of Quran and Science Yelwa tana muku lale da maraba. Lallai Musulunci da ilimin kimiyya suna da kyakkyawar alaƙa da ga al'ummar musulmi a harkokinsu na addini da rayuwa ta yau da kullum. Hakika, idan aka samu gamuwar fahimtar ilimin addini da gogewa a ilimin zamani sun tattaru a kan 'ya'yanmu da ƙannenmu, to tabbas muna da tabbacin da ingantacciyar al'umma wadda ta dace da zamani, kuma wadda za ta samar da kyakkyawan yanayin rayuwa.
Domin inganta al'amura da tsaro da ma duniya baki ɗaya. Shi ya sa muke gabatar muku da Mustaqim Academy of Quran and Science, wadda aka samar da ita bisa wannan manufa ta samar wa al'ummar irin waɗannan nagartattun matasa da za su jagoranci al'umma a wannan cikin yardar Allah. Wannan makaranta mai albarka ta fara karatu ne a ranar 13 ga Watan 6, shekara ta 2009, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Mansur Isa Yelwa, wanda ya zaɓi zama da rayuwa tare da cakuɗuwa da jama'ar da ya tashi a cikinsu, tare da ba su gudunmawarsa ta fuskar addini da zamani da dukkan abin da Allah ya hore masa don tallafawa wajen ci gaban al'ummarsa. Babu gudunmawar da ta fi ilimi muhimmanci. Shi ya sa ya jagoranci buɗe wannan makaranta da nufin samar wa al'umma ire-irensa da suka samu damar yin ilimin addini da na zamani don kawar da jahilci da fuskantar ƙalubalen al'umma na yau da gobe. Da farko, makarantar ta fara ne da ɓangaren Islamiyya, wato hadda da tartil kaɗai. Shekaru 6 bayan nan, a ranar 15 ga watan 11, shekara ta 2015, aka buɗe ɓangaren academy, wato karatun zamani, a wannan makaranta, wanda ya samo salo da manhajarta daga ƙasar Malaysia. Ina cikawa da yi muku albishir cewa mu shaidu ne cewa Doctor ya sadaukar da wannan makaranta ta hanyar ƙoƙari na ƙashin kansa da gudunmawar wasu cikin abokan aiki da ma'abota alheri a matsayin waƙafi ga al'umma, ba tare da neman wata riba ga kansa ko iyalansa ba, sawa'un cikin rayuwarsa ko bayan mutuwa. Kawo yanzu, ɓangaren Islamiyya na wannan makaranta ya ƙunshi ajujuwa 13 da malamai 21. Sannan a ɓangaren academy muna da section har uku: nursery, primary da kuma secondary. Nasarori da makaranta ta samu. Na ɗaya, babban nasara mafi mahimmanci da wannan makaranta ta cimma kuma take alfahari da ita, ita ce tallafa wa iyaye da al'umma wajen ilmantarwa da tarbiyya a lokaci guda. Wannan babban nauyi ne na amana wanda hukumar gudanarwa da malaman makaranta suka ɗauka a madadin iyayen yara. Kuma tabbas kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Dama takenmu shi ne education and morality. Na biyu, mun samu nasarar tallafawa ƙoƙarin da gwamnati ke yi na rage raɗaɗin talauci da zaman banza ta hanyar ɗaukar ma'aikata da rage wa al'umma marasa aikin yi maza da mata. Wanda zuwa yanzu makarantar tana da ma'aikata, malamai da sauransu da ba su gaza mutum 50 ba. Waɗannan galibinsu sun dogara ne da abin da wannan makaranta take biyan su na albashi a kowane wata, banda wasu alkhairai da ke biyo baya idan dama ta samu. Na uku, wannan makaranta ta samu nasarar yaye ɗalibai a ɓangaren haddar Alƙur'ani da ƙira'arsa sama da mutum 100. Wasu daga cikinsu har sun samu ci gaba da karatu a jami'o'i a ciki da wajen Najeriya. Na huɗu, a ɓangaren tallafawa mabuƙata da marasa galihu, wannan makaranta tana da ɓangaren da ta ɗauki nauyinsu ta hanyar asusunta na scholarship, wato karatu a kyauta, a sashen Islamiyya da academy, wanda har ta yaye wani adadi na ɗalibai, kuma tana ci gaba da ɗaukar nauyin wasu cikin marayu da marasa galihu da ba su gaza 20 ba. Na biyar, kuɗin wannan makaranta tun daga farawa har yanzu bai canza ba, saboda la'akari da ƙarfin tattalin arzikin al'ummar da makarantar ke cikinsu, kasancewar makarantar sadaukarwa ce ga al'ummar wannan yanki da kewayenta, waɗanda galibinsu marasa ƙarfi ne. Har yanzu tun daga nursery har zuwa kammala firamare, har da Islamiyya da haddar Alƙur'ani, duk waɗannan a haɗe babu wanda kuɗin karatunsa ya kai naira 10,000 a kowane zangon karatu. Alhamdulillah. Na shida, wannan makaranta Samun mallakar matsuguni nata na kanta, bayan a baya ta fara karatun Islamiyya ne a cikin makarantar Yalwa Practicing School mallakar gwamnatin jihar Bauchi. Na bakwai, wannan makaranta ta hanyar tallafin gwamnatin jihar Bauchi da ta wuce ta samu tallafin ginin block na bene mai ƙunshe da ajujuwa 12 da ofis guda huɗu kamar yadda kuke gani. Na takwas, samun shiga cikin tallafin samar da kayan aiki na Information Technology Laboratory daga hukumar NITDA ta ƙasa ta hanyar shugabanta Malam Kashifu Inuwa, ƙarƙashin sahalewar ministan sadarwa Professor Isa Ali Pantami, wanda yanzu haka muke jiran isowar kayayyakin zuwa harabar makarantar. Sai dai kuma duk abin da aka ce yana da nasarori, to ba a rasa shi da matsaloli. Matsalolin da makarantar take fama da su su ne: na ɗaya, ƙarancin kuɗin shiga, wanda ya sa ta kasa faɗaɗa wannan matsuguni nata, balle sayan wanda ya fi wannan girma, wanda har zuwa yanzu hanyar da makarantar ke da shi na shigan kuɗi shi ne kuɗin makaranta kacal, wanda baya wadatar da ita ta biya albashi a kwanciyar hankali, balle ta samu rara da za ta yi aikace-aikace. Na biyu, ƙarancin kuɗin makarantar, wanda daga farawar wannan makaranta har zuwa yanzu ba ta ƙara ko sisi ba ga ɗalibai, sama da shekaru 5 kenan, duk da cewa farashin komai da makarantar ke amfani da shi ya canza a kasuwa. Na uku, rashin biyan kuɗin makarantar a kan lokaci daga ɓangaren wasu iyaye, ta yadda akan samu wasu iyayen da sukan kai har tam uku ba su biya kuɗin makaranta ba. Na huɗu, ƙarancin ajujuwa da ɗakunan kayan bunƙasa karatu da ma kayan aiki da bunƙasa karatu a ɓangaren kimiyya, wato science. Da wannan ne nake son tunatar da 'yan uwa wani abu mai muhimmanci. Ku sani cewa daga cikin abubuwan da suke amfanar da mutum bayan mutuwarsa yana kwance a kabarinsa, babu kamar abu uku. Na farko, ilimin da ka koyar da shi, kuma mafi girma da tsadar ilimi shine ilimin Alƙur'ani mai girma, koyon karatunsa da koyar da shi. Na biyu, ɗa na ƙwarai da zai riƙa yi maka addu'a. Na uku, ko kuma wata sadaka mai gudana. Don haka, tallafa wa makarantar nan domin ta tsaya da ƙafafunta ba ƙaramin dama ba ce gare mu. Saboda haka, kada mu bari wannan damar ta wuce mu. Mu taimaka da ƙarfinmu, shawarinmu, sannan mafi mahimmanci da dukiyarmu wajen ganin makarantar nan ta tsayu da ƙafafunta. Kuna iya tallafa wa wannan makaranta ta fuskoki kamar haka. Na ɗaya, samar mata fili na dindindin da zai wadatar da buƙatunta a wannan yanki na Yalwa. Na biyu, gina azuzuwan karatun zamani da ɗakunan karatun Islamiyya da haddar Alƙur'ani. Na uku, gina ɗakunan kwana, wato hostel, don yara maza da mata masu haddar Alƙur'ani su samu ingantacciyar kulawa a keɓantacciyar matsuguni na musamman. Na huɗu, samar da ɗakunan binciken kimiyya, wato laboratory. Na biyar, ɗaukar nauyin karatun yara marayu da marasa galihu ta hanyar asusun scholarship na makarantar. Da yardar Allah, sa'annan da tallafawanku, za mu cika burinmu na kusa na ginin matsuguni na dindindin a yanzu, da kuma burinmu na can gaba na samar da babbar cibiya da ta ƙunshi dukkan matakan karatu na ilimin addini da na zamani daga ƙasa zuwa ƙololuwa, tare da samar da asibiti, da samar da cibiyar koyon sana'o'i da na koyar da hanyoyin dogaro da kai.
Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah. Dama kafin mu mika bututun magana zuwa ga shi daraktan makaranta, Professor Mansur Isa Yelwa, muka gabatar da wannan takaitaccen tarihi na wannan makaranta, yadda ta taso, gwagwarmayar da aka yi har aka kawo wannan matsayi. To, mun san Prof ɗorawa zai yi akan waɗannan abubuwa da insha Allah. Amma kafin nan muna kira ga 'yan uwa ɗalibai, sauran mahalarta, musamman wannan gefen, da Allah a yi ƙoƙari a ba mu cikakken haɗin kai, a saurari abubuwan da za a faɗa. Sheikh Abubakar Giade, muna maka barka da zuwa. Sauran manyan baƙi da suka shigo yanzu, muna muku barka da zuwa wannan taro na albarka. Za mu yi bututun magana zuwa ga shi daraktan makaranta don mu saurari jawabinsa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mai girma shugaban taro, mai girma mai masaukin baki, masu girma manya-manyan baki da manya-manyan malamai da iyayen ƙasa da 'yan uwana malamai a wannan makaranta da iyaye, sauran baki da suka samu damar halartar wannan ɗakin taro, da yaranmu, ɗalibanmu da dukkan ma'aikata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana da muke wannan taro domin yaye wani ɓangare na yaran da suka samu kammala wani sashe daga cikin sassa na wannan makaranta tamu, Mustaqim Academy of Quran and Science, da ke nan Yelwa a birnin Bauchi a Najeriya. Ina wa kowa gaisuwa ta addinin Musulunci tare da marabtar ku da gaisuwan nan daga Allah mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan rana rana ce mai girma kuma ta farin ciki a gare mu, wanda ni ba na tsaya ne saboda in yi dogon jawabi ba. Dukan abin da ya kamata in faɗa an takaita shi a cikin wannan gabatarwa da aka yi, wanda ya nuna tarihin wannan makaranta da nasarorinta da matsalolinta da kuma bukatunta. Jawabina dama a cikin minti 5 kawai zan karkare shi. Da farko, in yi godiya ta musamman ga dukkan bayin Allah waɗanda suka tallafa mana tun daga farkon wannan makaranta, tun daga sayan fili da bigiren da yanzu wannan makaranta take, zuwa waɗanda suka taimaka da iliminsu da basirarsu wajen karantarwa a wannan makaranta, zuwa shugabanni da malamai a makarantar nan waɗanda suka yi jagoranci har zuwa yanzu, zuwa iyayen yara da suka ba mu amana, suka yarda da mu, suka kawo 'ya'yansu, muke ta gwagwarmaya da su har yanzu Allah ya kai mu mun yaye ɗalibai kaso mai yawa na waɗanda suka haddace Alƙur'ani da waɗanda suka koyi ƙira'arsa da waɗanda suke sashen karatun zamani, waɗanda suka kammala naziri da waɗanda suka kammala firamare, wanda yanzu har mun shiga sashen sakandare. Yaran da aka gabatar muku a yanzu yara ne waɗanda suka kammala mataki biyu na academy da waɗanda suka gama ɓangaren naziri, su ne waɗancan ƙanana da kuka gani.
Sai waɗanda suka kammala ɓangaren firamare, su ne waɗannan a gaba da suka gabatar muku da ƙasidu. Waɗanda suka kammala haddar Ƙur'ani da waɗanda suka yi saukansu su ne suke bayansu, mata a nan ɓangaren dama da maza a wancan ɓangaren, wanda nan ba da jimawa ba za su fito su ma a karanta musu Alƙur'ani, su ma su karanta, wanda zai zama alamar mun yaye su kenan a gabanku. Muna godiya gare ku da kuka ba mu lokacinku kuka halarci wannan taro. Muna kuma karɓar uzurin duk wanda bai samu damar halarta ba, musamman saboda abin da aka wayi gari da shi a nan Bauchi na wata babbar hidima ta gwamnati, wadda ita ta zama shamaki na rashin samun halartar mai girma gwamnan jihar Bauchi da tawagarsa, da kuma babban uzuri da muka samu daga mai girma ministar jin kai ta Najeriya, wadda ni da kaina ta kira ni take ba da haƙuri saboda ta zo akan za ta samu halartar wannan taro, kuma tana zaune a Bauchi, sai shekaran jiya shugaban ƙasa ya kira ta, don haka jiya ta tafi. Inda a ce a ranar Lahadi aka sa, ta ce da za ta dawo. To amma tun da mun riga mun sa, ba zai iya yiwuwa mu ɗaga mu ƙara masa kwana ɗaya ba. Mun kuma samu uzuri daga Honorable Minister ta ayyuka na musamman, wato Ambassador Maryam Yalwaji Katagum, da ita kuma bata Najeriya, ita ma wadda ta turo a matsayin za ta wakilce ta, sai zama ita kuma mai girma gwamna ya kira ta a cikin wannan taron. Wanda aka turo wakilin mai girma ministan sadarwa, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, shi kuma shi kansa mai girma minista ɗin ya tafi wurin rufe taron musabaka ta ƙasa, wadda a yau ɗin nan ake rufewa a birnin Gusau na jihar Zamfara. Don haka wancan tun da taro ne na ƙasa, sai muka ce sawun giwa ya take na raƙumi. Don haka muka yi musu uzuri da shi da wanda zai wakilce shi duka sai suka tafi can. Don haka duk wanda bai samu damar zuwa ba, mun karɓi uzurinsa. Mai martaba Sarkin Bauchi ya shirya akan zai zo, shi ma sai aka kira shi wancan taron. Ya turo wani wakili, yanzu na ga ya mun text cewa yana hanyar zuwa, saboda shi ma sai a makare aka gaya masa. Don haka duka kowa mun karɓi uzurinsa. Muna godiya da kyawawan manufofinku, muna godiya da addu'o'inku da kuma ƙaunar da kuka nuna mana ga waɗannan yara da suke yaye a yau da kuma mu da muke gudanar da wannan makaranta. Ba wani abin da zan ƙara dangane da bukatun wannan makaranta wanda ku riga kun ji. Hakika wannan makaranta an gina ta ne da taimako da tallafi na taro sisi na daga tsakanin mu da kuma waɗanda suka tallafa mana har muka samar da wannan makaranta. Har yanzu kuma ba mu gushe ba akan manufar wannan makaranta. Ba mu gina ta a matsayin makaranta ce ta neman riba ba, makaranta ce ta agaji da tallafi ga marasa ƙarfi, musamman na wannan unguwa, yankinmu na Yalwa, su samu makaranta da za ta dace da sauran makarantu na zamani, da za ta dace da sauran makarantu na Islamiyya da na Alƙur'ani, wanda daidai gwargwadon ƙarfin mutanen da suke zaune a wannan yanki, ba za a haramta musu samun damar karatun 'ya'yansu ba. Haka duk wanda ya taimaka da kuɗinsa ko da wani aiki domin haɓaka wannan makaranta da yanzu muke so mu samar mata da wuri na dindindin, saboda inda muke karatu a yanzu ya kasa, muna buƙatar a ce mun samu wuri mai girma ta inda za mu gina azuzuwa, mu gina manya-manyan ɗakunan karatu na Alƙur'ani da kuma na karatun zamani, sannan kuma mu samu damar gina ɗakin kwana na ɗalibai Musamman a wani tsari da muke so mu bullo da shi na karatun Alƙur'ani a tsarin boarding. Haka muke fatar mu samu abin da zai sa mu gina wannan hostel, ta yadda yara daga ko'ina a ƙasar nan da wajen ƙasar nan ma za a iya turo su, mu ɗauki ma'aikata da za su kula da su, mu ɗauki malamai da za su karantar da su, ta yadda a bisa tsarinmu, idan Allah ya taimake mu, muna so kowane yaro in ya shiga wannan hostel ɗin, a cikin shekara ɗaya zai fito a matsayin hafizin Alƙur'ani, ta yadda za a killace shi, ba zai fita ko ina ba sai dai a ranar Juma'a kaɗai da za su fita sallar Juma'a da kuma su ɗan yi yawo su ga gari. In suka sake dawowa daga Asabar kuma, ba za su sake fita ba sai an sake zagayowa ranar Juma'a. A wannan tsari da muka ɗauko irin salonsa daga Sudan, kuma muka gwada akan waɗansu 'ya'yanmu muka ga yayi aiki, irinsa muke so mu gwada akan sauran 'ya'yan musulmi, su ma su samu wannan dama. Amma ba zai yiwu ba sai mun samu ingantaccen wuri da za mu iya cimma wannan manufa. Manufar wannan makaranta, tun lokacin da muka samar da ita mun faɗa, makaranta ce a matsayin waƙafi, ba mallaka ta bace, ballantana ta zama mallakar iyalai na bayan na mutu. Mallakar al'ummar musulmi ne, ta yadda ko bayan mun mutu ba za a gaji ko alƙalami daga makarantar ba, za ta ci gaba da zama a matsayin amfani na al'ummar musulmi. Don haka duk wanda ya taimaka da abin da ya bayar, ya taimaka ne saboda yaran musulmi su samu karatu na addini, su samu karatu na kimiyya, su samu karatu na ilimin zamani da za su yi gogayya da ƙalubalen wannan zamani da muke ciki. Don haka mai girma shugaban wannan taro, idan ya zo ya yi jawabinsa, shi zai buɗe asusun karɓar gudunmawa da tallafi daga waɗanda za su ba da abin da zai sa mu samu abin da muka sa a gaba, wanda muke hankoron samun kuɗin da za mu sai filin da yanzu yake ƙasa mun samu. Kuma dama muna so mu samu fili a nan yankin Yalwa ne, ba nesa ba, tunda mun yi ne domin wannan community. Don haka in aka kai shi nesa, ba za su samu damar iya kai 'ya'yansu ba. Kuma asali mun yi shi ne domin talakawan da ta yiwu ko babur mutum bai da shi, balle ya tura ɗansa makarantar da 'ya'ya za su iya fita a ƙasa su je su yi karatu, samu karatun Alkur'ani, samu karatun zamani ba tare da yayi nesa ba da gidajensu. Don haka filin da yanzu muka samu, an yi mana kuɗi akan naira miliyan 20. Sannan kuma gine-ginen da muke so mu yi a ciki, muna tsammani zai iya ci mana akalla miliyan 80. Don haka muna target ɗin samun naira miliyan 100 ne, amma ba mu ayyana wani a matsayin ya zama wato shine wato shugaban masu ƙaddamarwa ba. Mun bar shi a buɗe saboda kowa da damar da Allah ya masa, kuma kowa da abin da Allah ya hore masa, kuma kowa da niyyarsa. Saboda haka wannan ƙofa a buɗe take. Idan mai girma shugaban taro mai martaba ya zo ya buɗe wannan, to daga nan kuma ƙofa a buɗe take. Duk wanda aka aiko shi da sako yana zuwa ya gabatar, duk wanda kuma zai gabatar a ƙashin kansa yana iya gabatarwa, duk wanda kuma zai tura daga baya ta asusun wannan makaranta, wanda za mu bayar da asalin corporate account na wannan makaranta, sai ya gabatar. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Muna ƙara yi muku maraba da lale, muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sarkin Kasidu ne ya zo wakiltar Sarkin Bauchi. To alhamdulillah, Professor Mansur Isa Yelwa, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gabatarwa. Shugaban taro, ina ga a takaicin takaitawa wannan jawabi na shi daraktan makaranta kamar abubuwa guda uku ya fitar mana. Abu na farko shine cewa ya tabbatar ma al'ummar musulmi baki ɗaya cewa wannan makaranta dai a waƙafi ne. Saboda haka Bayi da hannu a ciki, da al'ummar musulmi ne baki ɗaya. Abu na biyu shine, tun da aka assasa wannan makaranta ana tana akan tsari, ba an yi don a samu wata riba ba ce. Dan abin da ake karɓa shi ake karɓa, kuma akan haka za a ci gaba insha Allah. Abu na uku kuma na ƙarshe shine cewa duk wani wanda yake so a yi musharaka da shi akan aiki alkhairi, yau ba mun zo ne mu ce in Allah ya yassare mun tara kuɗin abin da za a yi wannan aiki gaba ɗaya, alhamdulillah. In kuma ba mu samu ba, to an dai yau an buɗe asusu, daga nan kuma har ranar da Allah zai sa ya zamanto mun cimma makasudin abin da muke so na wannan makaranta. Saboda haka insha Allah na san mai martaba sarki in ya zo zai yi ƙarin haske akan haka da kuma buɗe wannan asusu insha Allah. A cikin jawabinsa yake cewa mai martaba Sarkin Bauchi dama shine uban taro, kuma ya turo a wakilce shi, wakilin nasa yana isowa. Shine yanzu yana cikin jawabi muka ga shigowan Sarkin Kasidun Bauchi, Alhaji Muhammad Tukur, wanda ya zo yake wakiltar mai martaba sarki. Sarkin Kasidun Bauchi, muna muka barka da zuwa wannan taro mai albarka. A yanzu a wannan gaba zan gayyaci babban mai gabatar da jawabi kuma nasiha ce wadda zai ƙara shajja'a mu akan wannan aiki na alkhairi, a Imam Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyade. Tafaddal mashkuran ya akhul karim.
Wannan wani sa'in ba a gani daga waje, ko sai dai mu yi haƙuri.
Waɗanda suke waje, mun samu sanarwa cewa akwai ɗan tangarɗa da na'urar ta isar da hotanni da sauti zuwa waje, sai a ɗan yi haƙuri don Allah, cikin hall ɗin da ya riga ya cika.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. أحمده سبحانه وأشكره حمدا يليق بجلاله وعظمته. سبحانه لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma shugaban taro da iyayen taro, masu girma shugabanni da kowane ɓangarori da suka samu halarta wannan waje, baƙi na gida da na waje, iyayen yara mahalarta wannan taro, malamai da ma jagoran daraktan wannan makaranta da sauran malamai da ɗalibai duka, ina muna maraba da zuwa wannan taro mai albarka. Taron yaye ɗalibai a wannan makaranta mai albarka, Al-Mustaqim Academy, makarantar da Allah maɗaukaki ya albarkaci ɗan uwanmu, abokinmu, Associate Professor Mansur Isa Yalwa Esquire da assasawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙala albarka wannan makaranta. Na so a ce wannan jawabin da zan yi, manya-manyan mutanen da aka gayyace su wannan taro a ce suna halarci.
Domin saƙon ya kai wurin da nake so ya kai, saƙon ya isa kai tsaye. To amma ƙadarullahi wa ma sha'a fa'al. Allah Maɗaukaki ya arzuta mu da zuwa mai martaba.
Za ka ɗan zo side, malam.
Na yi gajarta ko?
Side.
Na yi gajarta ne ko? Mai martaba yana zaune, wakilin mai martaba Sarkin Bauchi ya samu halarta, shugaban jami'ar Abubakar Tafawa Balewa yana zaune, Jagaba yana zaune, manya-manyan malamai, sarakuna duka suna zaune a wannan waje. Na san insha Allah Tabaraka wa ta'ala wannan saƙon nawa zai isa gwargwadon yadda nake buƙata. Buɗe wannan taro mai albarka, karatun da yaro na farko da ya zo yi a wannan wuri na ayoyin Alkur'ani da ya karanta ya isa kawai ya warkar da mu muhimmancin ɗaukan gudunmawa ka sa a wannan makaranta. A ce ba a ce komai ba, kawai wannan yaro aka kira, Abubakar Umar Isa Yalwa, Allah ya ƙara masa albarka. A ce iya shi kaɗai aka kira ya zo wannan wurin ya rera mana karatun Alkur'anin nan yadda ya rera shi, wallahi ya isa mai hankali mai fahimta ya fahimci muhimmancin ya ɗauki dukiyarsa ya sanya a cikin wannan makarantar. Domin ko shakka babu, in dai rantsuwa ba zan yi kafara ba, wannan karatun da ya kyankyara shi wannan yaron a matakin shekarunsa, lokacin da shi profesa yake wannan shekarun ba zai yi wannan karatun ba. Abin da zai nuna maka kenan irin abin da Almustaqim Academy take kyankyashewa da alheri. Yan uwana masu albarka, ɗaukan dukiya a bayar da ita akan harkar ilimi babu abin da kai shi girma da muhimmanci. Babu wani dalili da ya zo yake kwaɗaitarwa, yake bayanin falalar ilimi da neman ilimi da koyar da ilimi, face wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar da a yi wannan ilimin ya shiga cikin wannan nassi. Duk wani nassi da ka sani da yake kwaɗaitarwa, yake bayani akan falala ta ilimi da nemansa da koyar da shi, to duk wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar dan a koyar da wannan ilimin ko a koyi wannan ilimin, ko shakka babu wannan mutumin da ya ba da gudunmawa ya shiga ciki kai tsaye, kuma ya zama mabi aula. Bai zama boyayye a wajenmu ba. Ingantaccen hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda malaman hadithi suka haɗu akan ruwaito shi, da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salihin yad'u lahu. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan ɗan adam ya mutu, dukkan aikinsa da yake yi ya tsaya cak, ya yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya cire abu guda uku, ya ce illa min thalathin, sai abu uku. Na farko daga ciki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce sadaqatin jariya, sadaka wadda mutum zai bayar wadda za ta ci gaba da gudana, ko ilimin da mutum zai bayar a ɗauki wannan ilimin a ci gaba da aiki da shi. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko kuwa ɗa nagari da ya bari yake masa addu'a.
Idan mun fahimci wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'anarsa a fili take, amma ka tambayi kanka, me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi wannan maganar sai ya fara gabatar da sadakatin jariya, sannan ya ce ilmin yuntafa'u bihi, sannan ya ce waladin salihin ya daula? Menene hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gabatar da sadaka jariya akan ilimin da ake amfani da shi, akan ɗan da yake addu'a? Idan an ce ɗa, ba fa ana nufin ɗanka na kai tsaye kadai ba, a'a, ɗanka ɗanka ne, ɗan ɗan ɗanka ɗanka ne, ɗan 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 ɗanka ɗanka ne wa in safala. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya takadimin as-sadaqa al-jariya akan ilmin yuntafa'u bihi da waladin salihin ya lahu. Malamai suka ce hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da sadaka jariya akan ilimi da ake aiki da shi da kuma yaro ɗanka da zai maka addu'a, suka ce saboda abu biyu. Abu na farko, saboda dukkan abin da manzon Allah ya faɗa cikin abu ukun nan, na ɗaya manzon Allah da ya faɗe shi bai masa da baibayi ba, amma na biyu manzon Allah sai ya masa da baibayi, na uku ma manzon Allah sai ya masa da baibayi. Menene da baibayin da manzon Allah ya yi wa ilimi? Ya ce aw ilmun yuntafa'u bihi, ilimin da ake aiki da shi. Akwai yiwuwan ka zo ka ba da mutane ilimi amma sai su kin aiki da shi, tunda ba su yi aiki da shi ba, wannan sadakar ba ta zama jariya ba. Da suna aiki da shi, duk lokacin da aiki da shi za ka samu lada. Ka iya tara mutane ka karantar da su, idan Allah maɗaukake ga daman jarrabanka sai ya jarrabe ka da ɗaliban da za su yi karatun amma ba za su koya kowa ba, don haka ba su koya wa wani ba, ballantana ya je ya aiki da shi ka samu wannan ladan. Yana daga cikin abin da ya sa malamai da yawa suke cewa al-Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, Allah ya ji kansa da rahama, suka ce ya rayu a zamanin da akwai malamai da yawa waɗanda wasu ma ana ganin cewa in dai garin ilimi ne a ƙasa sun fi shi, in dai ilimi ne a ƙasa wasu suna ganin cewa sun faɗi Imamu Malik. Amma sai dai Allah Maɗaukaki sai ya sanya wa al'imamu Malik ibn Anas ɗalibai zakakurai masu ɗaukan wannan ilimin nasa kuma su karantar da mutane fiye da yadda waɗancan malaman suka samu. Wannan ya sa ilimin al'imamu Malik rahimahullah sai ya yaɗu fiye da na waɗancan. Abin nufi a nan, ka iya samun malami ya karantar da wasu amma sai su karantar da wani, don haka ladan sai ya tsaya iyakansu, ba zai ci gaba ba, ko su yi ba su yi aiki da shi ba, sai ya zama na cewa bai samu ladan aikin da za su yi da wannan ilimin ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a ilmi, sai ce yuntafa'u bi, wanda ake aiki da shi. Shi ma haka na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo sai ce awwaladin, sai ce salihin, sai ce yad'u lahu. Dan sharadi biyu yake da su, sai in ya zama dan nagari ne, domin nagari shine ake masa kyakkyawan zaton cewa in yi addu'a za a karɓa. Sannan bayan ya zama nagarin kuma ya yi amfani da wannan damar da Allah Maɗaukaki ba shi na nagarta kuma ya addu'a wa mahaifin nasa. Sai an samu waɗannan sharuɗa biyu kafin wancan sadakan ta yi amfani. Amma sadaka jariya, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo bai mata baibayi ba, sai ya ce sadaqatin jariya. Suka ce saboda in dai mutum ya yi sadaka jariya, kada'an sai ta yi amfani. Duk wanda ya zo ya samu wata makaranta ya gina, ko ya ɗauki wata gudunmawarsa ya bayar da gina wannan makarantar, ko shakka babu makaranta matattara ce ta mutane da yawa. A ciki ka iya samun, wal iyadu billah, a yi rashin sa'a mutum ya haifi 'ya'ya da yawa amma duka a rasa nagari. Amma ba yadda za a ka kafa makaranta a ce dukkan mutanen makarantar ba su yi ilimi ko duk ba su yi aiki da shi ba, haka ba zai yiwu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce sadaka jariya kawai yayi shiru. Abu na biyu, malamai suka ce hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da sadaka jariya Suka ce saboda ita sadaka jariya ta ƙunshi waɗannan guda biyun da suka zo daga baya, inda ba a faɗe su ba ma za su iya faɗawa ciki. Saboda sadaka jariya idan ka yi ta, ita za ta haifar da samun ƴaƴaye na gari wanda za su yi amfani da wannan sadaka jariyan kuma har su yi addu'a wanda ya asasa ta. Dama shi ɗa an ce in ɗan nagari ne kuma yana maka addu'a. Ashe manufar, natijar, sakamakon result ɗin da ake so shine a yi addu'a. Idan kai sadaka jariya, to za ka samu wanda za su yi maka addu'a akan wannan sadaka jariyar da kai, ko ƴanka da ka haifa ko ba ƴaƴanka ba. Ashe wannan yake nuna ƴaƴa nagarin addu'ar da suke yi za ta iya faɗawa cikin sadaka jariya. Haka nan ilmun yuntafa'u bihi. Duk wanda ya gina makaranta, to ko da ba shi ya zauna ya karantar da ƴaƴan da suka yi wannan karatun ba, amma ya shiga cikin nassin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na samun lada akan hidimtawa ilimi. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce da yawa daga cikin mutane suna karkata da mai da hankali zuwa ga gina masallatai fiye da gina makaranta. Da yawa malamai suka ce rashin fahimtar nassin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne na man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Sai suka yi hasr, suka taƙaice wannan ginin akan masallaci kadai ake samun wannan ladan. Alhali muhimmancin makaranta a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗan wannan maganar, mantawa muka yi. A lokacin da Annabi yake cewa man bana lillahi masjidan, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida aljanna. Mantawa muka yi. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masallacin shine makarantar. Babu wata makaranta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce masallacin sa. Masallacin Annabi alaihi salatu wasallam ita ce nursery a lokacin Annabi alaihi salatu wasallam, ita ce primary, ita ce secondary, ita ce jami'a. A nan aka yaye manya-manyan malaman addinin Musulunci a wannan jami'ar, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malaman da in ka ce musu farfesa, kamar ka rage musu daraja ne. Dan ban yi tsammanin za ka je wani wuri ka ce Farfesa Abubakar Siddiq, wani ya tsammanin cewa ka girmama Sayyidina Abubakar ba, ka rage masa daraja. Ko ka ce Farfesa Abu Huraira da ilimin da Allah Maɗaukaki ya bashi. Amma wannan makarantar, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi haife su. Wannan ya sa ma Annabi alaihi salatu wasalam, idan mun duba a tarihi za mu ga cewa muhimmancin makaranta ya fi muhimmancin masallaci. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya hijira daga Makka ya koma Madina, za mu ga cewa tun da ya bar Makka ya tafi Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar koyar da ilimi ba. A makaranta ce, duk inda Annabi ya zauna makaranta ce, ko ina makaranta ce manzon Allah yake tafiya da ita. Haka har ya isa Quba ya gina masallaci, haka ya ƙarasa Madina ya gina masallaci. Wannan tsakanin tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bai taɓa rabuwa da makaranta ba. To wannan sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ta magana akan wanda ya gina masallaci, wanda ya gina masallaci, saboda masallacin a wancan lokacin shine wurin sallah kuma shine jami'a, ana ake koyi ilimi. Ashe takaicewa wannan ma'anar da nufin cewa masallaci ne kadai idan ka gina Allah zai gina maka gida a aljanna, rashin fahimtar girman faɗin nassin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Fahimtar wannan zai sa mu mai da hankali mu gane cewa duk lokacin da muka fifita gina masallatai akan gina makarantu, to kada mu manta masallatai za su rayu ne ta hanyar ilimi. Za a raya masallaci ne idan an samu ilimin da za a raya masallacin. Matukar aka rasa ilimi wanda da shi ne za a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, to masallatai za su zama na cewa wuri ne kawai da aka gina amma bai rayuwa. La'alla mutane suna zuwa suna yin sallah, amma kuma suna yi akan jahilci. Sai ya zama na cewa suna yin ibada da sunan ibada ne, amma bata zama ibada karɓaɓɓe a gun Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai ya zama ba a maraya masallaci da ma'anar da Allah Maɗaukaki ke so ya raya ta ba. Da haka da yawa daga cikin malamai Ƙarƙashin wannan nassi suka ce dukkan nassin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akan falalar gina masallaci, to wannan ya shiga ciki. Da haka wanda ya ɗauki dukiyarsa ya bayar dan a gina wurin da za a ba wa mutane ilimin addinin Musulunci, to muna kyautata cewa yana cikin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Ya ƴan uwana, hakika wannan makaranta da irin intajin da take yi, da irin saƙon da yaran nan suka isar mana, wannan saƙonni da yaran nan suka isar mana ne, irin abin da ake koyar da su, musamman a ce kana ɗan fahimtar Larabcin da waɗannan yaran suke faɗa, a ce ba iri na kake ba, kana ɗan fahimta, da ka fahimci cewa irin gangariyar wato aƙida ingantacciya da ake koya waɗannan yaran na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da yarda da shi a matsayin manzo, da karɓan dukkan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko. Wannan zai nuna maka lallai duk abin da kake da shi, kake da dama, ya kamata ka iya ɗauka ka bayar don gina wannan abu. Ya ƴan uwana bayin Allah, mu sani cewa wannan addinin namu ya yi ginu ne tun asasinsa na farko ta hanyar ɗaukan dukiya a bayar saboda Allah. Da yawa daga cikin malaman tarihi suka ce Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin baiwar da Allah maɗaukake yi masa, ya fifita shi akan dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda ya sadaukar da dukiyarsa saboda Allah. Har ma wasu daga cikin malamai suna cewa dukiyar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu sai da ta zama kamar dukiyar Annabi ne. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasarrufi a cikin ta kamar yadda yake tasarrufi akan dukiyarsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake jin dukiyar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya tashi magana sai ya tuno da irin gudunmawa da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya bayar wajen gina wannan al'umma ta hanyar ɗaukar dukiyarsa ya bayar. Za mu ga cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan suka yi gasa da shi. Akan wannan Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi ƙoƙarin yin gasa da Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, amma Abubakar ya fi shi. Ya kai bawan Allah wanda Allah maɗaukaki baka dama ka yi iya ƙoƙarin ka wajen amfani da ita kafin lokaci ya kure maka. Yaran nan lokacin da suke rera waƙar su ta Larabci, a ciki suka tuno shugaban wannan makaranta na farko, headmaster Al-Mustaqim Academy na farko, Malam Mukhtar Isa Yalwa, Allah ya ji kansa da rahama. Abin da ya fara faɗo min shine yadda fa wannan bawan Allah yau aka tuno da shi, ɗalibai suna cewa ba za mu manta da shi ba, da irin gudunmawar da ya ba mu, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Wata ran ni ne, wata ran kai ne. Yadda aka tuno haka za a tuno ka. Ina ma bawan Allah, Allah Maɗaukaki da ya baka dama ka yi iya ƙoƙarinka wajen yin amfani da ita, ta yadda inda za a taso ka bayan ka mutu ma, ka ga irin yadda ake tuna ka da aikin alherin da ka yi, ba za ka yi nadamar rayuwarka ba. Idan baka yi wannan ba, za ka ci ziyara wata rana. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana nuna mana abubuwa guda biyu, duk lokacin da ka same su kar ka sake da su: as-sihhatu wal faragh. Lafiya da kake da ita, kar ka sakaci da ita. Haka damar da kake da ita, kar ka sakaci da ita. Matukar Allah maɗaukaki ya baka dama da za ka yi wani abu na gina addinin Allah tabaraka wa ta'ala, kar ka ce sai gobe, kar ka ce sai jibi, kar ka ce sai gata, kar ka ce sai citta, dan ba ku yi alkawari da Allah za ka kai cittan ba. Ya ku bayin Allah waɗanda Allah maɗaukaki ba su dama, ku yi iya ƙoƙarinku. Kowa yana iya ƙoƙarinsa ne ya samu girma a gun Allah, ya samu ɗaukaka a gun Allah da damar da Allah maɗaukaki ba shi. Wani yana so ya yi amma ba shi da shi. Ba laifi wa Allah ba bai ɗauki dukiyar nan ya ba shi ba, a'a, ganin damar Allah ne. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ingantaccen hadisin al-Imam Muslim ya ishe mu ishara, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana zaune, wasu daga cikin talakawan sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama suka zo suka samu ma'aiki alaihi salatu wassalam, suka ce: "Ya ma'aikin Allah, zahaba ahlu duthuri bil ujur, yusalluna kama nusalli Wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Ya ma'aikin Allah, masu kuɗi sun tafi da lada, masu dukiya sun tafi da lada, sun bar mu. Tare muke sallah, tare muke azumi, tare muke kaza, tare muke kaza, amma su suna yin sadaka da dukiyar da Allah madaukake ba su. Allah madaukake ya ba su dukiya kuma ya ba su zuciya. Ka san sai an samu guda biyu, dole sai an samu. In aka samu dukiya, to a samu zuciya sai ta yi aiki. In aka samu zuciya, in ba dukiya ba, to sai da ta kuka. Waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, talakawa suka ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan mutane sun mana fintinkau, ya zabi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce, inna likulli tasbihatin sadaqa wa bi kulli takbiratin sadaqa wa bi kulli tahlilatin sadaqa. Manzon Allah ya ba su dabara na sadaka da za su yi da harshe da Allah maɗaukaki arzuta su da shi, su ta subhanallah, su ta walhamdulillah, su ta wallahu akbar, su ta la ilaha illallah, shi ma sadaka ne. Waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama masu dukiya, Allah maɗaukaki su ma ya ba su harshe. Da harshe ake subhanallah, da harshe ake walhamdulillah, da harshe ake la ilaha illallah. Su ma sai suka ɗauka suka je suna tai. Waɗannan talakawa suka sake dawowa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya ma'aikin Allah, masu kuɗin nan fa sun ji satar amsan daga banmu, su ma sun je suna yi tasbihin ma ba su bar mu kaɗai ba, tahlilin ba su bar mu kaɗai ba, kuma suna nan ne suna sadaka da dukiyar da Allah madaukake ba su. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falalar Allah ce, yana ba wanda ya ga dama. Ya kai wanda Allah madaukake baka daman da zaka tallafa, ya wanda Allah madaukake ba shi dama da zai gina addinin Allah madaukake da dukiya, kada kai rowa wa kanka a cikin falalar da Allah madaukake baka. Dukiyar za ta zama falalar idan ka yi amfani da ita. Abin da zan cika da shi, an ce min lokaci ya riga ya yi tuntuni, hadithin Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu. Abu Dharr radiyallahu ta'ala ya ce, wata rana na samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, humul akhsaruna wa rabbil ka'ba, humul akhsarun wa rabbil ka'ba. Yace su suka yi hasara, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah yana jikin ɗakin Ka'aba yake wannan maganar. Abu Dharr ya ce, nace, ya ma'aikin Allah, manhu, su waye waɗannan mutane? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al mukthiruna, su ne masu yawan dukiya. Masu yawan dukiya. Ya ce, humul muqillun, su ne masu ƙarancin lada. Ga yawan dukiya amma kuma lada kaɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, illa man qala hakaza wa hakaza min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yaminihi wa an shimalihi wa qalilun ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda bai yi hasara ba cikin wanda Allah ya basa falalar dukiya shine wanda ya ta ɗauka yana ta bayarwa, ya bayar gabansa, ya bayar bayansa, ya bayar damansa, ya bayar hagun ɗinsa. Annabi ya ce, amma kaɗan ne daga cikin masu dukiya suke iya wannan. Ya Allah Maɗaukaki, duk wanda yake da dukiyar da zai bayar don gina wannan makaranta, Allah Maɗaukaki ka sa ya zama ‘yan kaɗan ɗin nan cikin ‘yan kaɗan ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba sa ruwa wa kansu. Domin ɗan abin da ake nema a cikin wannan makaranta duk an ce bai wuce miliyan 100 ba. Duka abin da ake nema bai wuce miliyan 100 ba. Dama ce. Ina tsammanin cewa wani gida a cikin wannan garin namu na Bauchi, wani gidan da zaka gani na miliyan 100 ba wani gida ne na zuwa gani ba. Kai da kake neman Allah Maɗaukaki ya baka gida a gidan aljanna, ya kamata in kana da dama ka sai gidan da kasancewa lallai ba za ka yi nadama ba gobe alkiyama. Ya Allah Maɗaukaki, ka albarkace mu, ka albarkaci wannan zama. Ya Allah Maɗaukaki, ka albarkaci wannan makaranta, ka albarkaci wannan ɗaliban wannan makaranta da malaman wannan makaranta, ka saka wanda ya asasa wannan makaranta da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam ya fadilatu daktur, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi a wannan tunatarwa domin mu yi musharaka cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Za mu je ga abu na gaba. Kafin nan, Alhaji Umar Adam Umar Bokaru, MD na Galaxy Gabon, muna maka barka da zuwa wannan taro mai albarka insha Allah. Za mu je gaba na gaba, ganin lokaci na tafiya kuma abubuwa guda biyu muhimmai suka rage yanzu a gabanmu. A yi karatu na sauka ga su wannan ɗalibai Sai kuma shi shugaban zama ya ƙaddamar da wannan asusu. Sannan dukkan waɗanda suka zo aka gayyace su a matsayin manyan baƙi suna ɗauke da saƙonni, wala Allah ba mu sani ba ko sun zo ma ba mu ambace su ba. To saboda haka muka zo gabar da Allah za mu buƙaci su sanar da mu suwa da suka zo wakilci. Shi dai daraktan makaranta ya riga ya sanar da mu manyan bakin da aka gayyace su, amma wata munasaba ta zo kuma ta sha makance musu wannan zuwa. Alaramma Aliyu Abdurrahman, sai kawo ta nan. Ɗalibai masu sai ku sauko ku fito ko wanda za a masu darasu na sauka sai su fito a zo su karɓi darasu na sauka insha Allah. A ba su hanya su samu su fito. Alaramma Aliyu Abdurrahman zai jagoranci gabatar da wannan darasu insha Allah.
Ya yi nan gaba. Eh, to yanzu kawai ya yi haka. Ai suna da yawa ne. Suna da yawa ne. Fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Na'am. Kun shirya? To, masha
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
To alhamdulillah, ɗalibai, za mu buƙaci sai ku koma wurin zaman ku insha Allah. An saukar da ku kenan. Allah ya sanya albarka cikin wannan karatu. Kuma muna fata kun ji a tsokacin da imam ya yi. Ku yi ƙoƙari ku ba da ilimi, ilimi wanda za a amfana da shi, a yi aiki da shi, kuma ku ci gaba da samun ladan ilimin da kuka bayar. Allah ya sa haka, amin. Za mu je ga abu na gaba, ganin yadda lokaci yake tafiya a gurguje. Za mu je ga shi shugaban zama, mai martaba Sarkin a Kanem, wanda ya yi tattaki na musamman domin ya zo ya shugabanci wannan zama tare da amincewa da yardan abokinsa, amininsa, mai martaba Sarkin Keffi, wanda aka zayyana dama shi zai zo wannan taro. Mai martaba sarki ya samu isowa tun da wuri, kuma ya zo ya gabatar da wannan wakilci na kasancewa babban bako kuma da zai jagoranci wannan zama, sannan kuma ya buɗe asusun wannan makaranta da ake neman taimako domin waɗannan ayyuka da daraktan makaranta ya zayyana za a yi. Saboda haka za mu gayyaci mai martaba sarki, insha Allahu, ya zo ya gabatar da wannan aiki. Mai martaba sarki Dr. Muhammad Mu'azu Muhammad na biyu, ranka daidai, barka da zuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai martaba Sarkin Bauchi, wanda ya sami wakilcin ɗaya daga cikin hakimansa, shugaban jami'an Tafawa Balewa da yake Bauchi, hakimin kasan Miri, jagaban Kauran Namoda, shugaban wannan makaranta da malamanta, da wa'inda muka taru nan domin su, ɗaliban makarantar kenan, da kuma manya-manyan baƙi da aka gayyata daga nesa da kusa, wa'inda suka zo da wa'inda ba su samu daman zuwa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukkan yabo da godiya sun dace ne ma Ubangijin halitta, maɗaukaki, mabuwayi, gwani bisa kan aikinsa, wanda da yaddansa muka kasance nan ba tare da mun san za mu samu daman kasancewa nan ba. Amma a gaibin lillahi yana cikin tsarin da ya mana na rayuwa, yau mu kasance tare da ku a wannan aiki Mai albarka wanda kowa yake neman dama irin wannan a rayuwansa domin kwanciyansa na gobe kiyama. Lallai muna nan ne a bisa gayyata da aka yi ma ɗan uwanmu, wa a gare mu, mai martaba Sarkin Kafi, wanda bai samu daman zuwa ba, ya bugo mana waya. Kasancewanmu mun fi kusa da wannan jiha ta Bauchi da kuma wannan gari ta Bauchi, mu ne makwabta na kud da kud tsakanin Kanam da Bauchi, da tarihi masu yawa da zumunta wanda muka gada daga iyayenmu da kuma kakanninmu, kuma shi muke kai har yau. Shi ne za mu bari ma baya, wannan alaka mai daɗi na zumunci. Kafin mu shigo nan, bisa ga tsarinmu na sarakuna, mun yi magana da mai martaba Sarkin Bauchi cewa muna shigowa nan domin mu yi taro nan bisa umarnin da gayyata na mai martaba Sarkin Kafi. Kuma bayan magana da muka yi, ya sanar da mu taron da yake gaban shi da kuma abin da zai sa ba zai kasance a wannan taro ba. To, alhamdulillahi, muna masu godiya musamman ga iyaye kafin mu zo kan ɗalibai. Musamman godiyanmu ga iyaye ne, jawo hankulanmu ga iyaye ne, domin shi mai martaba Sarkin Kafi ya roke mu mu jawo hankalin iyaye. Ba kowa ba ne Allah yake sauwake masa da hore masa ‘ya'yayen shi. Ba kowane uba ne Allah yake sauwake masa da hore masa mata kunmu ba, wato iyalanmu mata, sai wa'inda Allah ya zaɓe su. Rigiman da ake yawan samu shine yayin da aka haifi yara, tarbiya ya gabata, aka fara tunanin kai su neman ilimi, nan ake samun damuwa tsakanin iyaye maza da kuma iyaye mata. Wasunsu sun zaɓi karatun duniyan nan domin da shi ake saurin sata, sai su nace cewan a je karatun boko. Da yawa yawan nan wurin rigima yake tashi. Duk wanda Allah ya taimake shi ya samu nasara wajen daidaita zukatan iyalansa da komawa ga Allah da neman sanin Allah da kuma neman sanin rayuwansa, to wannan uba da iyali su suka yi nasara. Wanda Allah ya taimake shi ya samu karatu, karatun addini kuma da sanin Alkur'ani da karantar da ita da ma'ananta, kamar yadda bako mai jawabi ya yi magana yanzu nan. Maganan shi nan yana da ƙarfi da yawa, yana da kuma daɗin ji. A wayi gari a gina masallatai da yawa, a wayi gari bayan an gina masallatan sai kuma a rasa wa'inda za su shugabanci sallah a masallatan. A samu mutane sun yi karatun Alkur'ani, sai da yawa yawa kuma a same su ba su iya aiki da abin da suka karanta. Wa'innan wurare ne daban-daban da ya kamata a bincika kuma a mai da hankali wajen shi. Shi karatun Alkur'ani da aiki da shi shine zaman lafiyan musulmi, shine zaman lafiyan duniyan musulunci. Amma karatun Alkur'ani ba aiki da shi, ba kuma sanin ma'anarsa, to wannan barna ne mai girma a cikin rayuwar duniyar musulmi. Saboda haka mu mai da hankali wajen wa'innan abubuwa guda uku. In muka yi nasara za mu dace. Mai martaba Sarkin Kafi ya roke mu da mu sanar da ku rigima da yau yake faruwa, musamman jarabawa ne daga Allah Kuma yana faruwa ne ga duniyar musulmi da duniyar musulunci, a tsakanin kuma musulmai. Yau an wayi gari mu ne muke zargin junanmu, yau mu ne muke raina kanmu, yau mu ne muke musayya tsakaninmu bisa wannan Alkur'ani da kuma Allah ya ce gabanta da bayanta ba komai sai shirya. Rauni bai zuwa mata ta gaba, kuma rauni bai zuwa daga ta bayanta, bai zuwa ko da wani gefenta. To ina ne rauni ya same mu? Daga mu gare mu da ayyukanmu. Mun sami kanmu, mu aka fi kashewa a duniyan nan, mu aka fi ba mu wahala, ba kowa kuma suke ba sai mu da kanmu. Duk rigingimun da ake ciki, in ka kama mutum biyar zuwa shida, za ka samu mutum huɗu mutane ne da suka karanci Alkur'ani suka kuma.